Jaruma Hadiza Gabon ta bayyana naira miliyan 1 a matsayin farashinta na fitowa a cikin kowane fim. Fitacciyar jarumar nan ta Kannywood 'yar asalin ƙasar Gabon, wato Hadiza Aliyu, ta bayyana dalilin da ya sa ba a cika ganinta a fina-finai sosai kamar yadda yake a lokacin baya ba, da zaɓar irin fim ɗin da ya dace ta fito a ciki ne da take yi. Jaruma Gabon tana wannan bayanin ne a yayin da take amsa tambayar baƙuwar da ta gayyato, wato Fati Washa, a shirin ta na Hadiza Gabon Talk Show, wadda take tattaunawa da jarumai da mawaƙan Kannywood, inda a cikin hirar tasu ne Washar take tambayar ta kan dalilin da yasa aka daina ganin girmawar fuskanta a cikin fina-finai kamar yadda yake a can baya, in banda shirin Gidan Badamasi da take fitowa a cikinsa a halin yanzu. Kuma a cikin amsar da ta bata ne ta tabbatar mata da cewa farashin da ta yanke wa kanta na naira miliyan 1 a matsayin aikin fitowa a fim shi ma ya taimaka wajen rashin yawan ganinta a fina-finai barkatai.
Sannan tambaya ta na biyu. Zan iya cewa bana ganin ki yanzu a screen haka idan ba wai Gidan Badamasi ba ko wani abu. A'a, ke ce kika yi ra'ayi zaɓa fim kike yi, ko kuma kawai acting ɗin ne yanzu ya fita daga kanki, kawai sai irin TV show haka? Show haka.
Acting bai fita daga kaina ba, amma duk wanda ya sani ko duk wanda ya taɓa yin aiki da ni ya san ina zaɓen script. Idan aka kawo min script, zan karanta script. Idan script ɗin ya yi min, zan yi. Zan tuna wani lokaci akwai, ba zan kira sunan shi ba, aka bani script ɗin na karanta, sai na ga na taɓa yin irin wannan role ɗin. So sai na ce ba wai ba na so in yi wannan aikin ba, amma na taɓa yin irin wannan role ɗin. So kawai sai na ce ba zan yi ba. Amma duk wanda ya sani ya san ina zaɓen script. Sannan kuma idan har an kawo min script da ya yi min, sannan kuɗin yana da kyau, zan iya yi. So shine kawai.
To kuɗi mai kyau, like kamar nawa ake iya biyan ki irin duk fim ɗaya idan zaki, nawa ake iya biyan ki?
To kada in kori wasu, amma akwai wasu producers da suka riga suka bata mu. Irin a dunkule za a baka abin, sannan idan aka baka sai ka yi tunani, tunda an baka daga M, why not? Kin gane akwai
Ba za ki karɓi ƙasa kenan da M yanzu.
Na. Wannan gaskiya kenan. Ƙasa da M ba zan ɗauka ba, sannan ba zan yi ba.
To yayi Anty Hadiza, ina jin ki.
Hakanan kuma a dai cikin tattaunawar Gabon ɗin da Washar, Fatin ta kuma sake tambayar ta abin da ya ja hankalinta ta ƙirƙiri zauren na talk show a dandalin YouTube da take gayyatar jarumai da mawaƙa don hira da su a salon tambaye ni in tambaye ka. Akan wannan ɗin ma ga amsar da Hadiza Gabon ɗin ta bata.
Amma yanzu Anty Hadiza, kawai like ya kike ji da kike irin wannan YouTube abubuwan ya channel programs ɗin nan?
channel Kin san lokacin da na fara tunanin wannan abun?
Eh, amma sorry, kin san me yasa an tambaye ki kan in katse ki? Saboda na ga ko shooting bai dame ki ba. Sannan kuma ya kike ta ina ma kike farawa? Wanda kike gudun shooting, kike gudun wasu abubuwa, sai ga ki yau ke ce gaba ɗaya.
Eh, Saboda wannan abun wani abu ne da na so in yi tuntuni.
Kike fama da shi.
Kawai a lokacin ina tunani kamar ba zan iya ba saboda watakila ina jin tsoro, watakila mutane za su ƙi program ɗin, za su ƙi sauraron abin da nake yi. Sannan kuma da na ce ok, bari in yi, ba wai ba zan iya yin fim ba. Kamar yadda kika faɗa ne, mutum yana girma kullum, so kana canza daga abin da kake yi, kana so ka yi wani abu na daban. Kamar irin waɗannan abubuwan ba mu da shi sosai. So sai na ce ok, menene zan iya kawowa wani sabon abu? Shi yasa na fara. Wace ce idan aka ce miki Fatima, wace ce ƙawarki, wace ce zaki fara kawowa a kai?
Okay. A gaskiya ina da ƙawaye da yawa.
Eh, kamar yanzu a ce miki, who is your best friend?
Gaskiya ban da best friend ne.
Wow. It's a waste of time. Best friend?
A babu, ban da ita.
Kin san ni ko? I can have people around. Zan iya mu'amala da kowa, sannan kowa yana da matsayin shi. Amma ya daɗe zuciyata ta ƙi karɓan min ko ta ƙi yardan min akwai best friend. Akwai dai mutanen da za su so ka, za ka so su.
Amma yana da wahala ka samu best friend.
Gaskiya akwai mutane wa'inda kake tare da su zaka ga suna da kirki kuma kana mu'amala da su, amma yadda kika faɗa, best friend wani abu ne wanda samunsa akwai matsala, yana da wuya a sha'anin yanzu. Abu biyu nake tunanin a duniya yana da wuya yanzu: best friend da masoyi.
Da amana.
Da amana shine a abu ukun nan in aka haɗa miki su, Anty Hadiza, inda a ce akwai su da duk duniya an zauna lafiya.
Yana da wahala. Best friend. There is no best friend. Duk mutum da zai ce maka is your best friend, wata rana sai ya daba ma wuka. Yanzu mutane biyu. Za ki zaɓi mutum ɗaya a ciki.
Dawa dawa, na ƙosa in ji.
Halima Atete, Rahama Sadau.
Rahama.
Faɗan min abu uku da kika sani akan Rahama Sadau. Sadau.
A nan ne?
Like habit ɗinta.
Habit ɗin Rahama? Rahama na da kirki. Tana da kirki sosai yadda ba kya tunani. Kawai sometimes mutane ne suke misunderstanding ɗinta saboda yanayin mu'amalanta da mutane.
Haka.
Sannan abu na biyu, Rahama akwai yanga.
'Yan Indiya kenan.
Za ki ga cewa kaman kuma tana da haƙuri. Magana da zan faɗa na ƙarshe, za ki ganta kamar irin a media irin ba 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 ba, amma wallahi Rahama na da haƙuri.
Kin san akwai wata rana aka yi min laifi. Ni da ita aka yi wa laifi. Sai na hasala. Sai na ce zan ɗau mataki.
Ita ba za ta yi ba kafin ma ki ƙarasa.
Sai ta kira ni a waya, sai ta ce mini, "Me yasa za ki yi wannan rigima? Idan kika yi wannan rigima, ke kina tunani ke ce za ki yi suna? Wacce kike rigima da ita, ita za ta yi suna. Kada ki bari wannan abin ya faru, kada ki yi rigima." Wallahi daga ranan ko kawai na san cewa duk yanayinka, ko da ka girmi mutum, zai iya baka shawarar da kuma yana ɗaya daga cikin idan na hasala na ce zan yi wani abu, sai in tuna da maganan da ta yi min, sai kawai in bar magana.
Zai iya baka shawara. Ai mutane ne suke ganta kamar irin mai son rigima, amma ba ta da son rigima, tana da tsoron faɗa.
Yeah, ba ta. Yeah. To jama'a.
A tsaya. Ba fa na ce Rahama tana da haƙuri ba ne don Atete ba ta da shi. A'a, kawai saboda na very close da Rahama, shi isa kafin Atete ta zo ta yi attacking ɗin.
Ni da kaina sai na bugo mata waya ce, "To mama, mama."
Cewa ta oh, ni ce ban da haƙuri, wata kawai ce mai haƙuri. A'a, ban faɗa haka ba.